Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata, babi na 5. Kallon kallo suka tsaya yi wa juna, kafin Anas ya fice daga ofis ɗin. Ranar Talata sai ga Joseph ya zo ofis, ya sani sarai Najib zai yi fushi da shi, amma bai ɗauka abin zai kai ga kora ba. In fact, irin korar wulaƙancin da Najib ya yi masa sai da ya yi da na sanin fara aiki da Najib. Tun farkon zuwansa kamfanin ya samu labarin halin mai gidan nasa a wajen sauran ma'aikata, sai dai bai ɗauka abin nasa ya kai yacce ake faɗi ba, sai da ya gani muraran. Anas dai ba yacce ya iya ne, amma ransa ya sosu da abin da Najib ya yi wa Joseph. "Sir, ka ba ni kwana 3, kawai kwana 3 zan tafi ƙauyenmu, ban kai ƙauyenmu ba sai ranar Laraba, an rufe ta ranar Asabar. Kuma na dawo Kano yau Monday da daddare, amma shi ne ba za ka iya saurare na ba," Joseph ya faɗi yana goge hawaye. Shi takaicinsa ma bai wuce yadda Najib ya nuna halin ko-in-kula da mutuwar mahaifiyarsa ba. Anas ya kalle shi ya ce, "Please kar ka ce haka, Najib bai damu da mahaifiyarsa ba. I'm sorry da rasa Joseph da ka yi, ya rasa mahaifiyarsa bayan shekara 7 da ya yi yana ɗawainiya da ita." Kalaman Anas su suka kwantar wa Joseph hankali, har ya karɓi cek ɗin da Anas ya bashi sannan ya tafi. Ido Yakubu ya zaro lokacin da Anas ya gaya masa akwai vacancy na ɓangaren sakatare ɗin Najib. In dai kana aiki da Najib Construction, to dole ne ka san halin Najib, balle kuma jiya-jiya Najib ya gama korar Joseph, wanda har da kira masa security su fita da shi. Ba don Anas ya sa baki ba Allah kaɗai ya san halin da Joseph zai shiga. "Kana tsoron kar a wulaƙanta ƙanwarka ko?" Anas ya jefa masa tambaya. "Na maka alƙawari zan yi ƙoƙari na ga ƙanwarka ba ta wulaƙanta ba. Za ta yi aiki da Najib na lokaci kaɗan ne, ana samun wani vacancy ɗin zan canza mata aiki." Yakubu ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Aikin Farida da Sir Najib ba mai yiwuwa ba ne. Idan Farida ba ta ƙona shi ba to shi zai murɗe mata wuya ya kashe ta. Ka san Farida kuwa? Ai Najib da Farida suka haɗu a nan kamfanin ina ga ƙonewa kawai zan yi, don wuta da wuta ne." Dariya Anas ya yi ya ce, "Har akwai yarinyar da za ta iya karawa da Najib? Gaskiya zan so ganin wannan Faridar. Na san halin Sir Najib, na kuma san 'yar uwata Farida. Amma wallahi duk inda Sir Najib ya kai da jin kai da miskilanci, to Farida ta taka shi. Maganar ta zama sakatariyarsa ma bai taso ba." Farida, Farida, Wallahi ni kuma da kai bayanin nan sai na ga sun dace, gara a samu wacce za ta iya taka masa birki, ko za mu huta da halin sannan. Allah akwai matsala idan Farida ta yi aiki da Sir Najib, yaƙi za a yi fa a kamfanin nan. Kar ka damu mutumina, ka turo ta kawai a mata intabiyu. Ɓangaren turaruka ya nufa a mall ɗin, saboda favourite turaren nashi ya kusan ƙarewa. Kamar daga sama ya fara jin muryarta, kamar ranar da ya fara ji yau ma masifa take yi. Zuciyarsa ce ta raya masa ba ita ba ce, amma kunnensa ya ƙaryata hakan, domin kuwa muryar sak da wacce ya ji ranar a rastoran. Yana so ya mai da hankalinsa kan abin da yake dubawa, amma kuma idanuwansa na kwaɗayin gaskata abin da yake ji. Shin yarinyar ranar ce, ko kuwa wata ce mai irin muryarta? Kasa daurewa ya sai da ya juya ya mai da dubansa ga inda yake jiyo muryarta. Ita ɗin ce, 'yar mutsilar yarinya mai shegen surutun nan. Ya kai dubansa ga wanda take wa masifar, ya ga ba saurayin ranar ba ne, wani ne daban. Haka kawai ya ji tsanar yarinyar. Dama masu irin halinta kam ina za su iya kama kai. Ya yi mamaki, garin kallonta sai ga shi har turaren da ya ɗauka yana shirin faɗuwa daga hannunsa, ya yi saurin taro turaren tare da sake murmushi saboda wautar da ya yi garin gulma. Abin haushin ma ba wai ya san yarinyar ba ne, amma kuma ga shi halayyarta ya dame shi. Ya yi saurin kau da kansa lokacin da suka zo za su wuce shi. Tana tafiya tana surutu. Kafaɗarta ya ɗan gogi bayansa kaɗan, ya yi saurin juyowa ya bi bayanta da kallo. Amma surutunta kawai take ba ma ta san menene ya faru ba. "Lazy girl," ya faɗi a fili sannan ya ɗau turaren ya bar wajen. "Ni wallahi da na san ɗan abin da za mu saya kenan da ban biyo ka ba Yaya Faruk. Duk abin da muka ɗauka ka ce ya yi tsada. Dama ai abu mai kyau shi ake siya da tsada. Wallahi mijinki ya shiga uku Farida. Ke fa kika ce mu zo nan ba ni ba. In ba don ke ba me zai sa na zo siyayya a nan? Amma yaya ai baka ce min baka da kuɗi ba ko? Allah ya shirye ki dai." Har suka bar mall ɗin bata daina complain ba. Dama wasu kaya ne Yaya Faruk zai siya na bikin ƙannensa. Ƙarshe dai daga mall ɗin kasuwa suka wuce.
Ana zaune ana duba kayan da su Faridan suka siyo Maijidda ta shigo tsakar gidan da sallama. Dawowarta kenan daga yi wa Hajiya Yalwa kitso. Kai tsaye ɗaki ta nufa bayan ta gaishe su. "Ke Jidda, zo nan." Farida ta kira ta. Ba musu ta dawo ta tsugunna gefen Farida ta ce, "Ga ni anty." "Kina gani kowa yana duba kaya yana sa albarka ke za ki tsallake ki shige ciki." "La anty, zan cire hijabi ne na wanke hannuna sai na fito." Zainab ta ce ba wani baƙin ciki take, ba nata kayan ba ne. Farida ta wurga mata wani awarwaro wanda ya doki hancinta maimakon bakinta da Faridan ta yi niyya. "Zan ci ubanki a gidan nan. Sa'ar ki ce da za ki dinga yaɓa mata magana son ranki? Na ce sa'ar ki ce?" Ta daka mata tsawa. Anty Hanna, wanda ita ce ta biyu a matan Baffa Musa kuma umman Zainab, ta ce, "Yo ba gaskiya ta faɗa ba, an yi auren ƙannenta biyu yanzu za a sake wasu biyun. Ai abin kunya ne a ce ko mashinshini ba ta da shi." Da kyau, dama Zainab ai daga nono ta sha. To bari in gaya muku, ta fi ƙarfin ta yi baƙin ciki da bikin ƙannenta, saboda duk cikinsu ba wanda yake auren mijinta, nata mijin na nan zuwa, za ku gan shi handsome gentleman da shi. Hajara ta ce, wa ya ga handsome mijin Shoti? Gaba ɗaya sai aka sa dariya, banda 'yar ɗakin su Maijidda, wanda su ke tausayinta. Maijidda ta fashe da kuka ta tashi za ta bar wajen. Farida ta riƙe hannunta ta ce, "Ba inda za ki je, ki tsaya ki kalli kowacce ido cikin ido ki maida mata martani daidai da ita." "Anty Farida, gaskiya suka faɗa, na yi kwantai." "Ji min shirme. In ba don ke da su ɗin duk 'yan ƙauye ba ne, don kina shekara 20 ba ki yi aure ba, shi ne kin yi kwantai? Tukunna ma, ke za ki aurar da kanki ne ko mijin ya zo kin ce ba kya so?" Ta kalli Hajara da ke dariya ta ce, "Ke kuma fantsararriya, za a yi aurenki kina shekara 16, ba abin da kike hangowa sai kwanciyar aure, saboda abin da kika sani kenan. Gaya min me kika iya, wacce sana'ar kika iya? Jakar banza kawai. Yanzu haka wankan tsarki mai kyau baki iya ba. Tun tasowarki kike daƙiƙiya, shi ya sa ko jarabawar WAEC ma baki ci ba. Har mijin da za ki aura abin alfahari ne, ina shi ma wani tunguzun ne kamar ke, ba ilimin Arabi bare na boko. A hakan dai auren za ta yi, ta fi wasu da maneman ma ba ta da su." Anty Hanne ta faɗi tana hararar Farida. "Wallahi Jidda ta fi ƙarfin ta auri miji kamar Haladu. Me za ta yi da irin su Haladu? Ai shi kam sai jaka irin Hajara. Mijin Jidda ɗan gayu kuma mai ilimi ne insha Allah." Tuni wajen ya kaure da hayaniya. Baba Sabuwa dama tuni ta shige ɗaki saboda takaici. Ita ɗin kanta ba daɗin ganin Maijidda take a gidan ba. An yi auren ƙanwarta Murja, duk da kuwa tsakaninta da Murjar shekara ɗaya ne. To yanzu ga Salima ma za a yi nata. Amma ita shiru, tana jin hayaniyarsu amma ko leƙowa ba ta yi ba. Farida kam duk ta inda aka ɓullo kare Maijidda take. Ta hana ta tafiya kuma ta hana ta kuka. Ƙarshe dai sai gajiya suka yi suka bar ta, don in dai wajen dasa magana ne to Farida ta kere su. Da dare za su kwanta Farida ta sa Maijidda a gaba da masifa. "Ke sai ana magana ki fara kuka. Ba dole su raina ki ba? Ai suna magana kina magana. Wanda ya gaji ya bari. Tukunna ma ke idan za ki fita sai ki dinga saka dogon hijabai kamar matar malam. A haka kam ai ko mutum zai tsaida ki a hanya ma zai ɗauka ke matar aure ce ya fasa." "La na saba ne ai." "A wannan zafin? To kul, ki sa ɗan daidai amma ban da dogon nan. Idan ba haka ba zan sa almakashi na rage miki tsayin su." "Kai anty, da gaske nike." Maijidda ta sa dariya. Washegari da sassafe Farida ta shirya za ta bi Yakubu wajen aiki, saboda intabiyu da ya ce za a yi mata yau. Sai da za ta fito daga ɗaki ta ga Maijidda na shiryawa, ita ma da alama fitar za ta yi. "'Yan mata, ina zuwa da sassafe haka?" "Hajiya Yalwa ce ta kira ni wai don Allah na zo na yi wa jikokinta kitso, yau za su tafi." "Ba za dai ki gyara ba ko?" "Me na yi anty?" "Jiya me na gaya miki?" "Kai yi anty." Farida ta je ta binciko mata wani hijab cikin kayanta wanda bai da tsayi, ta miƙa mata. "Saka wannan." "Anty, da kin bar shi, siket ɗin da na sa fa ya ɗan kama ni." "Saka." Ba musu ta amsa hijabin ta saka. Da ke ita ɗin guntuwa ce ya kusan kai mata gwiwa. Haka suka jero suka fito. Ɗakin Baba Sabuwa kawai suka shiga suka gaishe ta sannan suka fita. A ofis ɗin su Yakubu ta zauna, wanda shi da colleague ɗinsa Injiniya Matthew suke sharing. Tun a ofis ɗin ta dinga sa Matthew dariya da surutunta. Ƙarfe 9:30 Yakubu ya dawo ofis ɗin, ya ce Farida ta biyo shi. Kai tsaye ofis ɗin Anas suka je. Da sallama suka shiga ofis ɗin. Lokacin Anas na duba wasu takardu. Ɗagowar da zai yi ya ga yarinyar ran nan. Take murmushi ya suɓuce masa.
Cikin ransa yana ayyana abubuwa da yawa. "Bismillah, zauna," ya faɗi yana nuna mata kujera. Yakubu ya ce, "Sir, ni zan wuce ofis." "Ok, thanks." Sai da Yakubu ya fita sannan ya kalli Farida ya ce, "Aisha Farida Salihu, right?" "No," ta faɗi tana kallon cikin idonsa. "No kuma ba sunanki kenan ba?" Ya faɗi da mamaki. "To yallaɓai, ka ga takarduna, ka ga sunan da ke jiki, kuma sai ka sake tambaya?" "Well, na ga takardunki kuma ba laifi ba ne don na tambaya. Sai dai aikin da za ki yi babban aiki ne, kuma aiki ne da sai kin yi haƙuri sosai. Rayuwar duniya kanta sai da haƙuri, balle aiki a ƙarƙashin wani." Ta amsa tana kallon laptop ɗin da ke gaban Anas. Da alama dai Yaks bai yi ƙarya ba game da yarinyar nan. Tabbas za a sha kallo tsakaninta da Najib. Abin da Anas ya faɗi a zuciyarsa kenan. A fili kuma ya ce, "Malama Aisha, kasancewar muna buƙatar sakatare da sauri, so gobe za ki fara aiki. Kafin nan za mu je ki ga ofis ɗinki, sannan zan nuna miki yacce za ki dinga gudanar da ayyukanki." "Abin da sauri-sauri haka?" Ta tambaya. "Ko ba za ki iya ba ne?" "Kana ganin oganka zai iya korana ne? Don an ce mini abu ƙiris mutum zai yi ya kore shi." "I see, ashe kina da labarin wanda za ki yi aiki a ƙarƙashinsa. Kin san ba ya ɗaukar raini, Malama Aisha." Farida ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ni kuma ban da mutunci ba, ga rashin haƙuri kamar zawo." Anas ya yi murmushi sannan ya miƙe ya ce, "Welcome to Najib Construction, Miss Aisha Farida." "Thank you," ta faɗi tare da miƙewa ita ma. Ta yi mamakin ganin girman wajen da aka nuna mata a matsayin ofis ɗinta. Cikin ranta tana ayyana irin shagalin da za ta yi a wannan waje. Ga ƙaramar firij, ga AC. Kai, aiki cikin jin daɗi haka? Oganki bai ƙaraso ba tukunna. So zuwa gobe idan kin fito za ki gan shi. Ba sai an nuna miki shi ba, kina ganinsa za ki gane shi. Maganar Anas ya dawo da ita daga tunanin da take yi. "Ba matsala, Sir Anas." Anas ya ce, "Kira ni da Anas ɗin kawai, ai ke ƙanwarmu ce." "Rufa min asiri, rashin kunyata ba ta kai nan ba. Kai fa sa'an Yaya Faruk ɗinmu ne." "To kira ni da Yaya kawai, kin ga dama ba ni da ƙanwa mace." "Na gode, Ya Anas." Ba su shiga ofis ɗin Najib ba haka suka fito. Ya ƙara mata wasu bayanai game da aikin, sannan ya ba ta takardar shaidar ɗaukar ta aiki. Sai da ta biya ofis ɗin Yakubu sannan ta wuce gida. Anas kuwa Farida na fita daga ofis ɗinsa ya ɗau waya ya kira Najib. A take ya sanar masa an samu sakatariya, kuma gobe za ta fara aiki. "She better be good," abin da Najib ya faɗa kenan. Anas ya ce, "Ai mutumina, sai ka ganta kawai. Wannan karon kai da canza sakatare sai dai idan ita ce ta ajiye aikin." Sai da Najib ya tsaya har Hajiya Mama ta gama ganin likita, sannan ya maida ta gida. Da zai tafi kamar kullum sai da ta tsokale shi. "A dawo lafiya, Tazuru." To masu saurare, bari mu dakata a nan.